الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wunin 4 ga watan Ramadanin shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine darasi na huɗu cikin darussan watan Ramadan a wannan shekara, wanda wannan darasi na yau zai zama abin jinginawa ne ga darasin jiya wanda muka karanta ayoyi na darasi na uku a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Mun karanta aya da take magana dangane da mafarki, wadda ita ce aya ta farko da ta ambaci mafarki a cikin surar. Duk da cewa cikin surar akwai wurare daban-daban waɗanda aka ambaci mafarki da kuma bambancin me aka gani a mafarkin da kuma bambancin fassarar mafarkin. To amma wannan tun da shine na farko, sai ya zama wa shi za mu sadaukar da darasi dangane da bayani akan mafarki da hukunce-hukuncensa. Idan mun je gaba, ta yi mu yi darasi akan mafarki kuma wato waɗansu darussan na daban. Bayan wannan darasi na farko dangane da bayani akan me ake nufi da mafarki hakikaninsa, menene amfaninsa, menene rabe-rabensa, sannan kuma yaya mutane suke dangane da mafarki idan sun yi. Darasi na biyu zai yi bayani ne akan fassarar mafarki, su wane ne suka cancanta su yi fassarar mafarki, sannan kuma su wane ne ya kamata ka iya nema ka tuntuɓe su domin in ka yi mafarki su fassara maka, sannan wani irin mafarki ne ma ake iya neman fassararsa, wanne ne kuma wanda ba ma sai ka nemi fassararsa ba. Sannan ta yiwu daga baya kuma wato a nemi wani darasin na uku da mai yiwa ya yi magana akan wato idan kana so ka koyi ilimin fassarar mafarki, ta ya za ka yi ka koya? Idan kuma kana so ka zama wato wanda zai rinka shiryar da mutane akan mafarkai da kuma sirrin da ke cikinsa, ta yaya za ka yi? Tare da kuma misali ko misalai akan waɗansu da suka ƙware akan fassarar mafarki a da da yanzu, domin mu daɗa ƙara fahimta. Don haka dai darasin yau zai zama darasi ne na farko akan abin da ya shafi mafarki. Abin da ya jawo wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Yusuf ya ce da mahaifinsa, ya babana, ni na yi mafarki na ga taurari guda 11 haɗe da rana da wata duka suna mun sujada. Kai ka san wannan daga ji in ba a mafarki ba, bayan da za a iya ganin wannan. Kuma duk mutumin da ya ce ya ga irin wannan ba za ka karyata shi ba, da gaskiya ya gani. Amma ta ya za a yi a ce tauraro ya yi sujada? Ta ya za a yi a ce rana ta yi sujada? Ta ya za a yi a ce wata ta yi sujada? Sannan kuma wato ta yaya za a yi a ce mutum ya ga haka kuma ya zo ya farka har ya iya bayar da labari? To wannan duka yana ɗaya daga cikin abin da ke da ban mamaki dangane da mafarki ga ɗan adam. Abin da ake nufi da mafarki, wanda a Hausa ake ce mafarki, irin wanda yanzu muke magana a kai, shine wanda Allah ya kira shi da arru'ya. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka. Arru'ya ɗaya take daga cikin nau'ukan mafarki guda uku wanda mu duk a Hausa muna ce musu mafarki. Amma a shari'ance Wato ar-ru'ya daban, wani nau'in mafarkin kuma da ake ce masa al-hulumu daban, wani irin nau'in mafarkin kuma da ake ce masa hadithun nafs shi kuma daban. Amma duka dai za mu riƙa kiransu da sunan mafarki, sai dai a cikin bayanin ne za ka gane wani irin mafarkin ake nufi. Ita wannan arru'ya wadda Annabi Yusuf ya ganta, kuma wadda annabawa suke gani, kuma wadda sauran mutane nagari suke iya gani, malamai sun ce ita ce ma yarahul insanu fi manamihi hasanan, duk abu mai kyau wanda mutum zai gani a cikin baccinsa, wannan shi ake nufi da arru'ya. An ce abu mai kyau ba dole ya zama sakamakon abu mai kyau ba ne ko fassararsa ta zama mai kyau, amma shi a wurin wanda ya gani zai ga abu mai kyau ne, kuma zai gan shi a matsayin abu ne wato da ke bashi labari ko nuna masa izina akan wani abu. To amma aka fassara ne ko dai ya zama mai kyau ko ya zama mummuna, amma duka dai sunansa ru'ya. A cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibn al-Qayyim da kuma littafin sa Madarijus Salikin, duk yayi maganganu akan mafarki. Kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani shi ma yayi magana akan mafarki, domin Imam al-Bukhari yayi babi mai wato cikakke mai suna Kitabu Ta'birir Ru'ya, babin da yake magana akan fassarar mafarki. To a ƙarƙashin wannan duk zaka ga abin da malamai suka faɗa dangane da haƙiƙanin mafarki, saboda mafarki wani sirri ne da mutum shi kansa ba zai iya gane ya yake ba. To haƙiƙanin mafarki, don ka sani daga yau, mala'ika shine yake nuna hoton abin da ke faruwa a mafarki idan mafarkin na arru'ya ne. Akwai wani mala'ika muwakkalun bin ru'ya, wanda shi Allah ya sa shi aikinsa shine nuna wa mutane mafarki, shine yake nuna maka hoton samfotin abin da duk ka gani a cikin mafarki. Idan dai mafarkin na arru'ya ne, to mala'ika ne yake nuna maka. Ina yake samu wannan labari da yake nuna maka? Wannan mala'ika Allah ya bashi sirrin leƙa lauhul mahfuz, wato wannan babban rekod ɗin na Allah, wanda Allah ya rubuta labarin kowa da ƙaddararsa, da ni da ku duka akwai cikakken tarihinmu da na baya da na gaba har zuwa yadda za mu ƙare, aljanna ko wuta za ka je, akwai a cikin wannan rekod ɗin. Sannan a nan duniyar wacce irin rayuwa za ka yi, zuwa yaushe za ka mutu, nawa ne yawan arzikinka, ana fahimta ko? Nawa ne yawan iskar da za ka shaƙa, yawan abincin da za ka ci, yawan ruwan da za ka sha, yawan garuruwan da za ka je, inda za ka taka a bayan ƙasa, da kuma wahalhalun da za ka sha a rayuwa, da gwagwarmayar da za ka yi, da abubuwan da za ka ci nasara, da abubuwan da za ka faɗi a cikinsu, duk akwai a ciki. To wannan mala'ikan idan kai mutumin kirki ne, sai ya je ya leƙo, sai ya ga abu kaza ya kusa ya same ka, ko abu kaza zai samu wani, amma ba zai zo ya gaya maka a zahiri ya ce maka kaza da kaza da kaza zai faru ba. Sai ya yi maka wani abu, ya riƙa wasu demonstrations, ko ya nuna maka wasu hotuna abin da za ka gani, ko ya nuna maka wasu alamomi, sai ya barka kai kuma ka yi amfani da hankalinka ko da iliminka ko da na wani don ka gano me yake nufi, saboda yana baka satar amsa ne cewa abu kaza zai faru don ya gani a cikin littafin rekod ɗinka. Ana fahimta? Shi ne asalin mafarki na arru'ya. Don haka asalinsa gaskiya ne, ba ƙarya ba ce, saboda lauhul mahfuz ai duk abin da ke cikinsa gaskiya ne, kuma duk abin da ya rubuta zai same ka ko zai samu wani, in yana cikin lauhul mahfuz tabbas sai ya faru. To tunda Allah ya taskace gaibi ga kansa, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Allah shi yake da sanin gaibi, don haka baya bayyanawa a gane. To shi mala'ika in ya zo ba a bashi dama ya gaya maka amsar a fili ba, amma zai iya maka alamomi da in kai kayi ilimi zaka iya ganewa, in kuma ka samu mai ilimi zai iya ganewa. Kuna fahimta? To shine asalin haƙiƙanin mafarki. Wannan fa'ida ce da ta yiwu baka taɓa jinta ba akan mafarkan da kake yi ko wasu suke yi. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Sannan kuma a cikin larabci zaka je an ce ar-ru'ya, zaka je an ce al-hulum, kuma dukansa mafarki ne. Wa idza balagha al-atfalu minkum al-hulum, da kuma nan ar-ru'ya la taqsus ru'yaka, kuma duka mafarki ne. Me bambancin su?
Bambancin su shine alhulum kowa yana iya yi, amma a ru'ya ba wanda yake sai mutumin kirki na musamman. Ru'ya ba wanda yake yin ta sai mumini, ana fahimta? Sannan kuma ya zama mutumin kirki, sannan kuma wanda Allah ya yarda da shi da har zai iya sa mala'ika ya masa hidima, ya rinka bashi satar amsan me zai faru a nan gaba. In baka kai wannan matsayin ba, ba za a ajiye mala'ika ya maka wannan aikin ba. Sai ka zama na Allah, ta yadda Allah yana so ya rinka nuna maka wasu abubuwa don ka shirya kafin su faru. Kamar yadda yake wa annabawa, kafin abu ya faru sai ya sa su gane alamu cewa abun zai faru. In wahala ce, sai ka san shirin da za ka yi. Idan daɗi ne, sai ka san shirin da za ka yi. An fahimta? Idan wani albishir ne, sai ka san wannan albishir ɗin ya shafe ka ko ya shafi wani, ta yaya za ka yi ka isar masa ko ka isar wa kanka. Amma shi alhulum kowa yana iya yi, musulmi yana iya yi, arne ma yana iya yi, mutumin kirki yana iya yi, mutumin banza ma yana iya yi, yaro yana iya yi, babba yana iya yi, mace da namiji kowa yana yi. Wannan shine alhulum. Ana fahimta ko? Shi yasa dukkan arru'iya ita ana jingina ta ga Allah ne, labari ne na Allah ta hanyar mala'ika. Amma alhulum shi ana jingina shi ma shaidan ne. Allah in yana so ya baka labari ko ya nuna maka wani abu, sai ya turo mala'ika ya maka. Amma shaidan shi zai zo da kansa ko ya zo a siffar wani, sai ya nuna maka wani abu don ya batar da kai ko ya wahal da kai a duniya, ko kuma ya maka wani abun da zai maka illa a rayuwa ko a addini. Shi yasa al-hulmu min ash-shaytan war ru'ya min Allah azza wa jalla. An ga wannan ai babban bambanci ne. To menene matsayin mafarki a musulunci? Mafarki yana da wani matsayi na musamman a musulunci, domin ta dalilin mafarki Allah yana yin wahayi wa annabawa. Kaga ko darajarsa ta kai yanda in Allah zai bayar da labari yana iya tura wato mala'ika ya ce je ka gaya wa annabi na kaza, amma sai a cikin bacci, ta cikin mafarkinsa. Kaga ashe mafarki yana da muhimmancin da har Allah yana iya wato yin communication da bawansa ta hanyarsa. Kaga ashe matsayinsa babba ne. Sannan communication inda zai iya zama shari'a a ce dukkan al'umma su yi aiki da shi, kuma ta mafarki ne. Mun ji a cikin suratu Safat yanda Allah ya ba mu labari cewa Annabi Ibrahimu alaihi salam a mafarki Allah ya umarce shi da cewa ya je ya yanka ɗansa da wuƙa. Ya gaya wa ɗan, ɗan ya ce masa mu je ka aiwatar da abin da Allah ya umarce ka. Kaga in kai ne wani ya zo ya ce maka an yi mafarki za a yanka ka, ai baka da abokin gaba kamar wanda ya wannan mafarkin. To amma da yake annabin Allah ne kuma labari ne na gaskiya, sai ce da shi na miƙa wuya kamar yadda kai ma za ka miƙa wuya, mu je ka yanka ne yadda Ubangiji ya umarni. Kaga wannan ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Falamma aslama, wannan babban miƙa wuya ne ta dalilin mafarki. Kamar yadda kuma za mu ji a cikin wannan sura ta suratu Yusuf, da ita ne aka tabbatar da cewa Annabi Yusuf zai zama annabin Allah tun yana ɗan ƙarami. Ta hanyar mafarki ya ce masa wannan abin da ka gani wa kazalika ya ji tabika rabbuka, alama ce ta cewa Allah zai fifita ka akan kowa a gidan nan. Ta dalilin mafarki Allah yana iya ceton al'umma gaba ɗaya. Sarki mai adalci na zamanin Annabi Yusuf ya yi mafarki akan ya ga shanu guda bakwai, waɗansu shanun guda bakwai masu ƙoshi, masu yunwa suna cin waɗannan masu ƙoshin. A sanadiyar wannan mafarkin Annabi Yusuf ya fassara shi kuma ya zama ceto daga halin kunci na rayuwa ga al'ummar ƙasar Masar gaba ɗaya, wanda labarin duka ta cikin mafarki ya zo. A ta dalilin mafarki Allah ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zai samu damar shiga ɗakin Ka'aba bayan ya ga alamar kamar ya fidda rai, saboda tsanani da kafirai suka nuna da ƙiyayya da ƙeta da gaba da suka nuna masa, suka hana shi shiga ɗakin Ka'aba, suka sa suka kore shi ya koma. Amma Allah ya ce masa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah. Allah ya ce Allah ya gaskata wannan mafarkin da ka gani, Cewa da kai da mutanenka za ku shiga ɗakin Ka'aban nan, amma ba yanzu ba, lokaci yana zuwa. Wannan mafarkin ya zo ya zama gaskiya ko bai zama ba? Ya zama. A sanadiyar mafarki, wato dukkan annabawa kafin a haife su, iyayensu mata kafin su haife su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yakan nuna wa Allah, yakan nuna wa matar cewa abinda za ki haifa fa, za ki haifi mutum ne ba kamar sauran mutane ba, za ki haifi wani mai matsayi ne a duniya. Duk matar da za ta haifi annabi sai ta ga alama a mafarkinta cewa abin da za ta haifa babba ne. Ya tabbata cikin hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, kuma Imamu Al-Haythami ya inganta shi a cikin Majma'uz Zawaid, cewa dukkan iyayen annabawa suna gani a cikin baccinsu cewa abin da yake cikin cikinta nan wani abu ne mai muhimmanci za ta haifa, wanda sauran mata ba za su ga irin wannan ba. A ciki ne ma yake nuna cewa kafin mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, har sai da ta gani a cikin mafarki cewa wani haske ya fita daga jikinta ya haska wato soraye da kuma manya-manyan wato abin nan fadoji na ƙasar Sham gaba ɗaya. Haka ta gani a mafarkinta, amma kaga lokacin ba dole ta gane me ma'anar wannan mafarkin ba. Ashe kuwa za ta haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata a cikin hadisi cewa abubuwa da yawa na shari'a da muke ibada da su sun tabbata ta hanyar mafarki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka saukar masa da sallah, ana maganar yaya za a riƙa yi ana kiran mutane su zo sallah idan lokaci ya yi. Aka yi mitin, wasu su ce a riƙa busa ƙaho, wasu su ce a riƙa kaɗa ƙararrawa irin na Kirista, wasu su ce a riƙa buga ganga. Aka yi ta yi tun da lokacin ba a san me za a yi ba, sai aka watse akan gobe za a sake zama. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo wurin Abdullahi ibn Zaid ya nuna masa a mafarki, kuma ya je wajen Umar ɗan Khattab ya nuna masa a mafarki cewa ga abin da ya kamata ku yi, ga satar amsa, kiran sallah za ku yi, kuma ya koya masa kiran sallah. Sai da ya farka ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni kuma kaga ga abin da na gani a mafarki. Ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce innaha la ru'ya haqq, wannan mafarki ne da gaskiya, koya wa Bilal, kai ba za ka zama ladan ba, Bilal ne ladani na. Shi ladan bai ma san abin ba, kuma shi ba shi ya ga mafarkin ba, amma aka kawo aka koya masa, kuma mala'ika ne koyar da lafuzan da kuma yadda za a yi kiran sallah. Kaga duk a cikin mafarki ne. Sannan yana daga cikin muhimmancin mafarki cewa ita ce hanya, ko wato mafarki ya rage shine hanyar da Allah zai rinka bayar da labarai na albishir ga al'umma bayan wahayi ya yanke. Yanzu ba annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nabiyya ba'di, ba za a sake samun annabi ba daga shi. To kaga da duk abin da ya taso wa al'umma mai kyau ko mara kyau za su je su samu annabin su ne. Yanzu da babu shi, waye za mu samu? Malamai sai dai su ba da fatawa, amma samun tsinkayar al'amura da za su faru a nan gaba, a ga wata alama ta albishir ta ina, sai ce sai ta hanyar mafarki da Allah zai rinka sawa wa waɗansu mutane na gari a cikin al'umma ta. Da mafarki Allah zai rinka turo labarai a rinka gani na abin da zai faru ga al'umma mummuna don su shirya, ko kyakkyawa domin su zama suna cikin shirya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda yake cikin sunan, ya ce asdaqun nasi ru'ya asdaquhum haditha. Wanda yafi kowa gaskiya a cikin magana shine zai zama wanda mafarkinsa zai fi zama gaskiya. Saboda ba kowa ne in yi mafarki zai zama na gaskiya ba, amma yawan gaskiyarka, yawan in kai mafarkinka zai zama na gaske ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza iktaraba zaman lam takad ru'yal mu'mini takdhib. Idan zamani yayi nisa, yayi kusa, to za a zama lokacin da wato mumini idan yayi mafarki to mafarkin ba zai zama ƙarya ba, sai dai ya bayar da gaskiya. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira, ar-ru'ya salihatu juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Yace mafarki na gaskiya, mafarki Irin na mutumin kirki wani ɓangare ne ɗaya daga cikin kashi 46 na annabta. Kashi ɗaya cikin 46 na annabta yana cikin mafarki. To wannan hadisi me yake nufi? Yana ɗaya daga cikin hadisai masu ishkali a wurin malamai masu sharhi. Akwai maganganu da yawa daga masu sharhi akan wannan hadisi. Waɗansu su ce ma'anarsa shine asalin annabta wato an kasa ta ne kashi 46, sai aka ɗauki kashi 45 aka tara wa annabi, kashi ɗayan kuma na ƙarshe sai a ba wa magadan annabawa, su ne malamai, waɗanda ta hanyar mafarki za su iya gano abubuwa waɗanda za su iya zama bishara ga al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma su ce a'a, wannan fasara ba ta yi ba, domin annabta ba za ka iya kakkasa ta ba. Annabta wata daraja ce da la ta tajazza, ba za ka iya kakkasa ta ba balle ka ce akwai kashi kaza a cikinta. Sannan kuma tunda annabta ita shi malanta mutum zai iya koyo ya zama malam, amma annabta ba a koyo, kuma ba ƙoƙarinka ke sa ka zama annabi ba, zaɓi ne daga Allah. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Kuma shi ma a nan ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka, Ubangiji ne yake zaɓa. To tunda ba haka ba ne, wato ba hanyar ƙoƙarin mutum ke iya samarwa mutum annabta ba, bai kamata fassarar ta zama wani kashi ne na annabta ba. Kai ka ce yanzu kana kashi ɗaya, in ka ƙara gaba za ka je kashi na gaba kenan, har wata rana ka zo ka ce kai annabi ne. To sai suka ce ba wannan ne fassarar ba. Fassarar da tafi kusa cikin fassarar da duka na gani ba kamar fassarar da Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yayi. Yake cewa ma'anar wannan shine kamar yadda wato annabta gaskiya ce tsantsa, kuma ta hanyar wahayi annabta take zuwa. Allah yana turo mala'ika ne zai wahayi wa annabi ko? Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. To tunda Allah ne ke aiko da wahayi zuwa ga annabi sai ya zama annabi, to wannan ba wanda zai iya kama wannan matsayin sai annabi. Amma gaskiya mutlak ba kamar gaskiyar da take cikin annabta. Sai ce to mafarki kuma shi ma yana da wani ɓangare na gaskiya wanda kamar in ka kasa gaskiyar da take cikin annabta, ba wai darajar annabtar ba, ba matsayin annabtar mutum ya iya kaiwa ba, amma kamar yadda kake ganin duk abin da annabi ya faɗa a cikin labarinsa ko wahayin da aka yi masa gaskiya ne tsantsa, to haka mafarki shi ma kashi 1 bisa 46 cikin gaskiya ne irin da gaskiyar annabta. Kuna fahimta? Don haka zai yi wahala ka samu wata gaskiya da za ka iya kwatanta ta har ta iya kai kusan annabta da irin wannan kason kamar gaskiyar da take cikin mafarki, irin mafarki mai kyau na wanda bawan Allah na gari zai yi. Jama'a an fahimta? To kaga in ka ɗauki misali, duk mafarkin da ya zama mutum nagari ya yi kuma aka fassara, ko ya zama annabin Allah ya fassara, ko wani daga cikin nagartattu suka fassara, za ka ga ya zama gaskiyar abin da aka faɗan kuma zai zo ya faru. Ana fahimta ko? To wannan shi yake nuna wato abin da ake nufi da arru'ya, da cewa wato abu ne na gaskiya wanda yake kashi 1 cikin 46 na wahayi. To amma duk da haka a shi Ibn Uthaymin yake cewa wannan lamba 46 da annabi ya faɗa wannan kan tauƙifi ne. Me yasa annabi ya ce 46? Me yasa bai ce 60 ba? Me yasa bai ce 40 ba? Wannan abu ne tauƙifi, Allah shi ya bar wa kansa sani. Ana fahimta ko? To wannan shine gaɓar zance ta biyu. Gaba ta uku ita ce rabe-raben mafarki. Mafarki ya kasu kashi uku ne. Akwai mafarkin da hadithul malak, labarin mala'ika ne. Akwai mafarkin da yake hadithul shaitan, labarin shaitan ne. Akwai kuma mafarkin da hadithul nafs, labarin zuciyarka ne. Da labarin da mala'ika zai baka shine arru'ya, da labarin da shaitan zai baka shine adghathu ahlam, da labarin zuciyarka Abin da ya dame ka a cikin rai, kana kwantawa sai kai mafarki. Wannan shi kuma hadithun nafs. Ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce: inna ru'ya thalat, mafarki kashi uku ne. Minha ahawilun min shaitan, daga ciki akwai surkullen shaitan, li yahzuna biha Ibnu adam, wanda dan adam zai ji bakin ciki in ya gani. Wa minha ma yahummu bihi rajul fi yaqzatihi, akwai kuma mafarkin da abin ya dami mutum a farke, ya sa shi a ransa, in ya kwanta sai ta ganin shi, fa yarahu fi manamihi, sai ta ganin yana zuwa masa. Wa minha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, akwai kuma mafarkin da yake zama kashi ɗaya cikin 46 na annabta, shine wanda ɗazu muka gama magana akai. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaito, kuma Albani ya inganta shi. Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu rahama. Abinda wannan hadisi yake ce mana shine mafarki kashi uku. Akwai mafarkin da muke magana a kai, shine na arru'ya min Allah, shine hadithul malak, wanda Allah zai turo mala'ika ya baka alamun da suke nuna maka wani labari. Ta ya baka labarin, kai baka gane ba, wani ma bai gane ba, har a tafi sai dai a zo a yi abun ya wuce, shi ya gama nasa ai. Ta yi kuma yayi kai ka gane da kanka, ta yi kuma yayi kai baka gane ba, sai ka kai wa wani da shi zai gane ya gaya maka, kuma ya zama gaskiya ne. Ana fahimta ko? Kuma irin wannan suna faruwa da yawa a cikin mutane. Yana daga cikin mafarki mafi ban mamaki akan wannan da ya zama waƙi, shine mafarkin da mahaifina ya gaya mun yayi dangane da haihuwata, tun lokacin mahaifiyata bata haife ni ba. Kuma mafarki mai makamancin irin wannan, wanda daga baya kuma ya samu wani malami ya fassara masa, kuma mafarkin ya zo ya zama gaskiya. Ba sai na gaya muku ya mafarkin yake. Mafarki na biyu shine mafarkin da yake kasa abu a ranka, shine mafarkin da kuka cika yi. Yanzu kuma matasa, me yafi yawa a cikin ranku? To abin da kuka fi gani kenan. Yadda abun ya dame ka da rana, haka da daddare in ka je zai dame ka. Wannan mafarkin yana cikin hadithun nafs. Haka wanda zai yi tafiya, yana tsoron karya makara, za a tashi ƙarfe 6, yana kwanciya sai ga mota za ta tashi, sai ya farka. Wannan duk ba Allah ne ya aiko shi wai ai maka wani ishara ba, kawai kwakwalwarka ce take caji da abin da dama kwakwalwar da ita ka kwanta, kuma da shi za ka tashi. Ana ganewa? Yana ɗaya daga cikin abin da yake baka tsoro, kana kwantawa ka rufe ido sai kai ta ganin abun, saboda dama yana razanin ka, kana jin tsoron abun. Ana fahimta? Wannan shine hadithun nafs. Ko kuma kana tsammanin wani abu, yanzu ɗan siyasa yana kwanciya, ba abin da zai rinka jejeje, ana ƙirga ƙuri'u, ɗaya, biyu, uku, ko ya ci ko ya faɗi, ya tashi ana zane yana ta hayaniya wa mutane saboda ya ga ya faɗi. Haka ɗalibin ilimi in ya kwanta, ba abin da zai rinka gani kamar alƙalami yana canjawa, ya ci ko ya faɗi. Wannan shi ake ce hadithun nafs. Irin wannan kar ma ka ce a fassara maka shi, kai kanka ka san fassara. Kuna fahimta? Haka kuma mafarke-mafarken da mutane suke yi dangane da abin da suke so su zama a rayuwa. Kana so ka yi kuɗi, kullum in ka kwanta yake ta ganin kuɗi, kuma ba mamaki wallahi ba za ka taɓa yin su bai dai a mafarkin. To irin wannan duk kamar yadda nake cewa, ba sai ka je ka nemi fassara ba, hadithun nafs, menene ya dame ka a rai sai ka riƙa gani. Galibin mafarki da zai zama ru'ya baya da alaka da abin da ka sa a ranka, kawai zaka gan shi kwatsam ne, abin da baka tsammani kawai sai ka gan shi. Ana fahimta ko? Ya tabbata cikin hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune a majalisarsa, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, kun san annabi yakan zo ya zauna, kowa zai faɗi mafarkinsa, annabi ya fassara masa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutum ya zo ya ce masa, ya Rasulallah, ra'aytul barihata fi ma yaran na'im, ni ina bacci jiya na yi mafarki, ka anna unuqi duribat, kamar an sare wuyana, wa saqata ra'si, kaina ya faɗi a ƙasa, fattaba'tuhu fa akhadtuhu fa a'adtuhu, Sai na bi kan, sai na ɗauko kan, sai na ɗora, sai zauna. Shi bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji abin da na gani. Yana so a fassara masa me aka yi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idza la'iba shaytanu bi ahadikum fi manamihi fala yuhaddithanna bihi an-nas. Duk lokacin da shaytan yayi wasa da hankalin ɗayan ku, kada zai yana ba mu labari. Wannan ya zama wasan waye? Wasan shaytan. Ta za a ce a yanke kanka ya faɗi a ƙasa, ka je ka ɗauko, da ya kai kaga kan? Ya ce wannan shaiɗan ne kawai yake. Shi yasa ashe kaga akwai mafarkai da yawa da waɗansu suke yi, shaiɗan ne yake musu wasa da hankali, sai je ta wahala yana neman wai sai an fassara masa, kuma ka je a maka mummunan fassara kuma ta auku a kanka. Kuna fahimta? Ba kowane mafarki ne in ka gani yake zama ru'ya ba. Wannan daga ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine hadithu shaitan, shine adghathu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al ahlam bi alimin. In kaga irin wannan mafarkin na hayaniya, wani abu ya markaɗe ka kuma daga baya ka tashi, ko ka mutu kuma ka dawo, ko wani ya mutu kuma ya dawo, wannan duk shedan ne yake maka wasa da hankali. Kuna fahimta da kyau? Don haka ba komi ba ne daga ka gani sai ka ce zaka nemi fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara wa mutane mafarkai, amma mafarkan da suka zo daga mala'ika. Mafarki daga shaidan ya ce kar ma ka rinka ba mu labari, kawai ka bar shi, ka je ka yi addu'a, ka nemi tsarin Allah daga shi, daga baya za mu ji ya ake in an yi mafarki irin wannan. Daga cikin irin wannan mafarkin shine mutum ya yi mafarkin wai ya ga Allah. Duk yana daga cikin shirme, shaidan ne kawai yake masa wasa. Mutum mai arha irin ka haka kawai ya ce wai ya ga Allah, kuma ya gan shi a sura mai kaza, shine cikaton. Na ga Allah kuma ya gan shi ya yi kama da kaza. Allah yana kama da kaza ne? Laisa ka mithlihi shay. Duk wanda ya ga irin wannan ya ga shirme ne kawai, shedan ne yake so ya wasa da hankalinsa. Ko mutum ya mafarki ya ga mala'iku kuma ya ce na ga mala'ika ya mini kama da wani. Kaga wannan ba mala'ika ka gani ba, don mala'ika bai kama da wani. Ko mutum ya mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai gan shi baki ne mai zanen baki. Kaga wannan ba Annabi ya gani ba. Ko ya gan shi a filin ƙwallo, a nan ya kamata a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan drum ɗin siyasa yana campaign. Kaga wannan duk ba Annabi ya gani ba, shedan ne yake wasa da shi, saboda dama yana da alaka da ƙwallo sai ya zo masa a ƙwallo, yana da alaka da siyasa sai ya zo masa a siyasa. Kuna fahimta? Don haka kar ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane irin yanayi ka ce Annabi ka gani. Abin da zai sa ka gaskata cewa Annabi ka gani, shi ko nan ba sai an fassara maka ba ma, shine ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kyakkyawar sura irin yadda aka ce haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne kuma balarabe ne. In ka ga bature ba Annabi ka gani ba wallahi. Kaga Donald Trump ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gan shi da cikar siffarsa yadda aka faɗa. In ya maka murmushi ka gan shi da haƙoransa farare kuma ka ga ushirya. Ka ga ido mai kyan da baka taɓa ganin irin wannan ba. Ka gan shi yana da cikan gemu, amma kaga wani yayi aski tarkwabo kuma kaga yana murmushi, a shedan ka gani wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ba zai taba iya shiga irin tawa ba. In ka ga cikan siffa irin ta Annabi to ba shedan ba ne, Annabi ka gani da gaske, saboda shedan ba zai iya irin wannan shigan ba. Amma in ka ga mai kama da wani ya ce shine Annabi, to shedan ne ya zo ya ce maka shine Annabi, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ba zai iya kama da suransa ba ne, amma shedan yana iya zuwa ya ce maka shine Annabi. Kuna fahimta? Don haka duk wanda ya ga wani irin mutum ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, to ya ga wani irin mutum ne amma ba Annabi ya gani ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce wasa da har za a iya ganin sa a kowane irin yanayi ko a mummunan wuri, wannan ba Annabi ka gani ba. Kuna fahimta ko? Yana daga cikin wannan shine wato abin nan abubuwan da aljannu suke sa wa mutane na mafarkai na abin tsoro. Duk wanda yake da masul jinni, ko namiji yake ko mace, zai riƙa ganin abubuwa da yawa na abin tsoro. An tashi da kai sama, ana ta kenan, kaga wasu sun zo abin tsoro sai ka tashi sama, aka neme ka aka rasa, to shedan da ya kai ka sama, ba mala'ika ba ne ya daga ka. Kuna fahimta ko? Haka irin mafarkin nan kana faɗowa daga sama, sai da kai kusa ya ka farka, sai ka ji dim.
Ko ka ga kayi mari sai ka ga mari bango, wannan duk shaidan ne yake maka wannan, mala'ika ba zai maka wannan ba. Kuna fahimta? Ko mafarkai irin waɗanda masu cutar aljannu suke yi, mafarkai barkate na maza da na mata, duk irin waɗannan suna daga cikin hadithu shaitan. An fahimta? Yanzu mun fita mafarkai kashi nawa? Kashi uku. Ba mafarkin da ya fita daga cikin waɗannan. Duk abin da zaka gani, ko dai daga Allah ne wanda ya turo mala'ika ya nuna maka, ko kuma daga kanka ne kai saboda abun ya dame ka sai ka ga irin shi, ko kuma daga shaitan. Babi na gaba shine, shin wani abu na hukuncin addini yana iya tabbata sakamakon mafarki? Ana iya umarni, Allah ya aiko da umarni ya ce a yi kaza kuma a gani a mafarki. Kamar yadda kuke gani wani lokaci sai a ce wani limami a ɗakin Ka'aba ya yi mafarki, ko wani ya yi mafarki, wani ladani a masallacin Annabi sallama ya kwanta yana gyangyaɗi a rauda sai ya mafarki cewa Annabi ya ce duk wanda ya ji wannan labari ya raba dabino guda bakwai bakwai, kuma duk wanda ya haka zai samu abu kaza, zai samu abu kaza. Kuma Annabi ya ce a gaya wa mutane duk su kama azumi ranar Laraba. Kaga wannan labarin duka duka wato kanzon kurege ne. Wannan ba labari ba ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma innaha laysat ru'ya haq, ba mafarkin gaskiya ba ne. Duk mafarkin da zai ce ayi kaza na addini wanda da babu shi a cikin addini, ko kuma ya hana wani abu a addini wanda da akwai a cikin addinin, to ba mafarkin gaskiya ba ne, kuma ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Kuma Allah baya aiko da umarnin a yi a addini ko a hana a addini bayan tafiyan annabawa wa mutane ta hanyar mafarki. Saboda inda zai zama haka, to me amfanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai kawai sai a bari ai ta tura wa mutane ta mafarkai su ta kama na salati, su ta kama na falala. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, tashri'in addini ya tashi kwata-kwata. Ba abin da ya rage wanda Allah zai iya nuna wa mutane ta hanyar mafarki sai dai almubashirat. Shine abu mai kyau da dama kana yi kuma Annabi ne ya ce ka yi, sai a mafarki a gani a kwaɗaitar da kai akan ka ci gaba. Wannan kan gaskiya ne. Kuna fahimtar wannan? Da kuma wato al'inzarat, abu mai muni wanda kake yi kuma Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama, sai ka gani a mafarki sai a ce ana razanar da kai ko ana ce ka gaya wani kar ya sake. Ana ganewa? Wannan shi ma yana iya zama gaskiya, saboda dama tun kafin nan a shari'ar Allah, a shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hani akan wannan. To mafarkin sai ya ce a gaya maka ka daina abu kaza mummuna da kake yi, kaga mafarki ya taimake ka, wannan gaskiya ne. Ana fahimta ko? Akan irin wannan ne zaka rinka jin mafarkai da yawa na mutane bayan Allah da za a ce ka gaya wa ne yayi abin kirki abu kaza, a gaya wa ne ya daina abu kaza da yake yi. Wannan zaka samu gaskiya ne galibi, saboda wanda ya mafarkin bai ma san kana yi ba, amma Allah ya ce ya gaya maka saboda kai darajar ka bata kai kai mafarkin ba, tunda irin wannan mafarki na gaskiyar sai mai gaskiya kaɗai yake iya yin sa. To sai wani mai gaskiya cikin bayin Allah sai yayi, sai zai ce maka ni na gani a mafarki wai kana kaza, amma an ce in gaya maka ka daina. In ka san kana yi, to wannan Allah yana son ka ne kawai. Allah yana son ka ne ya aiko a gaya maka a maka nasiha. Kana jin haka kai aniya ka daina. Ana fahimta? Wani kuma kana aikata wani abu na alkhairi, sai wani ya gani a mafarki cewa an ce a gaya maka wannan abun na alkhairi ka ci gaba da yi, ko abu kaza da baka yi ka fara yi, alhali dama akwai a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne, ka karɓa kuma ka yi aiki da shi. An fahimta ko? Kamar wani bawan Allah ne kwanan nan da ya kira yake cewa ya yi mafarki, ai wani bawan Allah ne ya mafarki. Shi mutumin yana da taimako saboda Allah, yana yawan bayar da sadaka. Sai ce shi wancan ɗin ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka gaya wa wani ɗaliban ilimi ya sai musu littattafai da Alƙur'ani, ya yi abu kaza, ya yi abu kaza. Shine yake tambaya, na ce kai aniya ka yi, ai ka ci sa'a. Kana yin wasu abubuwa na alkhairin ne suna da daɗi a shari'a, sai Annabi yake so ya ƙara buɗa maka ƙofa, sai ce maka ka yi. Na ce yi aniya ka sai ƙur'ani, ka sai littattafai, ka buɗe labirari tunda kana da arzikin ka yi, dama ce Allah ya baka. Irin wannan ru'ya hak labarin gaskiya ne. Kuna fahimta? Dama akwai shi a addini kana yi, Ko kuma baka yi sai aka ce ka yi, kaga wannan an ƙara maka wato ƙwarin gwiwa ne akan addini. Amma abin da da babu sai a ce an gani a mafarki, annabi ya zo ya bada wani salati, wannan daga ji ka san ƙarya ce wallahi tsagwaron ta. Kuma in ma an gani a mafarki to ba annabi bane ya zo a mafarkin, wallahi wani ne ya zo ya nuna. So da dukkan salati babu wani salati kamar wanda annabi da kansa ya zauna ya koya wa sahabbansa. Kuma duk wani salati da zaka yi ba zaka iya kaiwa nasa ba, walau tahazlaqal mutahazliqun, inji Ibnul Qayyim. Ba wani duk hazakar mutum ba zai iya kirkiro salatin da ya kai salatin da manzon Allah ya koyar da bakinsa mai albarka ba. To a ce an gani a mafarki wai annabi ya bada wani salati ya bar wasu keɓantattu, amma ya tafi bai ba Abubakar ba, bai ba Umar ba, bai ba Usman ba, bai ba Ali ba, duk waɗannan bai ba su ba, sai bayan shekara 1,100 wani abu sai zai ba wani. Wannan wani ƙarya yake yi wallahi. Babi na gaba, wannan irin wannan mafarkin ne yasa al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin wato wannan hadisi da yake magana akan mafarki sai yake cewa ba a tabbatar da hukuncin shari'a ta hanyar mafarki. Yace kamar yanzu ba muna wata Ramadan ba, ba an cika kwana, ai ba mun ga wata a kwana 29 ba. Saudi Arabia su kuma sai da suka kai 30. Rana 29 da mu muka ga wata, su ba su ga wata ba. Haka ne ko? Da ba su ga wata ba sai zan mun ɗauka tare, saboda ranar da su suke 30 mu kuma shine 29 namu. To ranar da misali a ce ana ƙoƙarin ganin wata saboda rana 29 ce a wurinsu, sai aka nemi wata ba a gani ba. A cikin dare sai wani ya yi mafarki, ana fahimta? Sai ya ga wani annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani ya zo ya ce masa ai an ga wata, ku ne kuka nema ba ku gani ba, don kawai gobe ku tashi da azumi. To da wannan mutumin da ya ganin da sauran al'umma dukkansu ba za su yi amfani da wannan mafarkin su ce za su tashi da azumi ba. Shine ma'anar cewa ba a tabbatar da hukuncin shari'a ta hanyar mafarki. Kuna fahimta? Saboda abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu shine idan kun gani ku fara azumi, idan ba ku gani ba ku cika 30. Don haka jiya da ba a gani ba da za a cika 30, umarnin wa ake cikawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To zai fasa wannan umarnin kuma ya zo a mafarki ya ce a'a na fasa abinda da na faɗa ina da rai, yanzu ne bayan ya faku kuma ya ce a'a a tashi a azumi a tashi da azumi gobe. Kaga ba za a yi haka ba. Ina fata an fahimta. Sai babu na gaba shine idan kai mafarki me ya kamata ka yi? Mafarkin da za ka yi ɗayan biyu ne, ko dai kai mafarki mai kyau ko kai mummuna, haka ne ko? Idan kai mafarki mai kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, duk wanda ya mafarki na abin da yake so ya ji daɗi, ya ce fa inna ma hiya min Allah, Allah ne ya aiko wannan mafarkin. Falyahmadillah alaiha, ya gode wa Allah akan wannan mafarkin da ya ganin, wal yuhaddith biha, kuma ya bayar da labari wa mutane masoyansa cewa naga kaza, naga kaza, naga kaza. Ana fahimta ko? Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar Muslim yace wala yukhbir illa biman yuhib, wala yukhbir illa man yuhib, kar ya bada labari sai wanda yake so, sai masoyinka kai ma kana son sa, mai maka fatan alkhairi, shi kawai zaka faɗawa. Irin wannan mafarki na musamman ne, ba kowa ake faɗa ba. In kai mafarki mai kyau to ka faɗa, amma kar ka faɗa wanda yake gaba da kai ko wanda zai faɗi mummunar magana, wanda ka san in ka faɗa alheri zai faɗa sai ka gaya masa. Daga cikin waɗannan hadisai mun fahimci cewa in mutum ya mafarki mai kyau, na farko ya gode wa Allah. Kana farkawa ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, ka yi godiya ga Allah da ya nuna maka. Na biyu, ka roƙi Allah, Allah ya sa abin da ka gani nan ya tabbata. Ta yiwu ka ga wani abu na alheri ne a ranar kiyama, kawai sai ka ga a ranar kiyama gashi nan ana ta kiran mutane, list ɗin mutane a wuta, ga abokinka wani an ja shi, ga wani an ja shi, ga wani an ja shi. Kawai can sai ka ga annabi ya nuna kai ce zo nan sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kuma ka ga manzon Allah yana maka fara'a ya baka hannu, shin kun sha hannu ko ba ku sha baka farka, ai alhamdulillah gare ka. Ana fahimta ko? To irin wannan in ka gani kai ta bada labari wa duk masoyinka a taya ka murna, kuma ka gode wa Allah, kuma ka yi addu'a Allah ya sa ta tabbata. Sai ka ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙara iltizami da sunnansa saboda ya tabbata gare ka. Abu na uku Shine sai ka bayar da labari wa mutumin da kake so. Abu na huɗu kuma shine kar ka ba da labari wa duk wani da kake gani mai hasada ne ko mai kyashi wanda zai ji haushin abu, kar ka gaya masa, kawai ka bar shi. Musamman in shi kana gani shi aka ja ɗin nan aka kai shi ta kai aka kai ka aljanna, wala kar ka gaya masa. Sai dai ka ce wane a riƙa kulawa dai, wane a kula, ka san duniyar nan ba tabbas, wane a kula. Amma ka je ka faɗa ya ce maka kai ne ɗan wutan ba ni ne ɗan wuta ba, kaga wannan ya ɓata maka aiki. Yawwa. Sannan idan ka ga mummunan mafarki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ma yakrahuhu, idza ra'a ma yakra, idan mutum ya ga abin da baya so, falyata'awwadh billahi min sharriha, ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrinta, wa min sharri shaytan, da sharrin shaytan, wal yadful thalathan, sannan yayi tofi sau uku, wala yuhaddith biha ahadan fa innaha lan tadurruhu, kuma kar ya ba da labari wa kowa, saboda hakan zai sa ba mafarkin ba zai cutar da shi ba. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyabsuq an yasarihi thalathan, mutum yayi tofi sau uku a gefensa na hagu, wal yasta'id billahi minash shaitanir rajim, kuma ya nemi Allah tsari daga shaitan jefaffe sau uku. Sannan kuma wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi, sannan mutum ya canza makwanci, gefen da yake din ya tashi daga wurin ya koma gefe. A wata riwaya, duk waɗannan suna cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyakum wal yusalli, ya tashi yayi sallah, wala yuhaddith biha an-nas, kuma kar ya bawa mutane labari. To a cikin waɗannan hadisai sun kuma mun fahimci cewa idan mutum ya yi mummunan mafarki, to akwai abubuwa shida a kansa. Idan kyakkyawa ne, abubuwa huɗu muka faɗa: ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya tabbatar maka, ka bayar da labari wa mutumin kirki wanda kake so, sannan kar ka bayar da labari wa mutumin da ba mutumin kirki ba ko wanda kake gani zai maka hasada. Abubuwa nawa kenan? Huɗu. Idan kuma mummuna ka gani, to abubuwa shida. Na farko, kana farkawa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar wani ya mafarkin yana boxing, yadda ki bango ya tashi, wallahi sai da ya karya hannunsa. Kaga wannan ai shaitan ya so ya masa illa kenan. Yanzu wannan inda wani barawo ka samu ka daka, ai kaga da ka dan more, ya zo maka sata, amma ka daki bango kuma har hannunka ya karye, kaga wannan shaitan ya so ya masa mummunan illa kenan. To shi yasa ya ce ka nemi tsarin shi, saboda in ya samu damar ya maka haka, nan gaban ya samu dama mai zai maka? Sai sa ka ɗauko wukar da take ƙarƙashin abin ɗinka ka sari kanka, ko ka jawo bindiga ka harbi kanka kana bacci, ko ya sa ka masu ciwon sleeping sickness da za ka iya fita mota ta buge ka, ko kana cikin tafiya ya sa ka kai bacci da ƙarfi ya sa ka je ka yi accident. Da yawa daga cikin accident shaitan yana sa wa mutane ta hanyar su yi bacci ya danne su, sai ya ga sun zo da kan hatsarin sai ya sa su farka. Duk shaitan yana iya sa irin wannan. To kaga shi yasa kana ganin shaitan ya fara zuwa maka a mafarki yana kawo maka mummunan abu, ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Abu na biyu shine wato ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ke cikin mafarkin, don ta yiwu akwai wani mummunan labari ne a ciki. To ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin, ko ma menene muninsa, Allah ya raba ka da shi. Na uku shine mutum ya yi tofi gefen hagunka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuna fahimta? Ka tofa sau uku a gefen hagunka, saboda shaitan ta ina yake zuwa? Ta hagu yake zuwa. Sai ka nemi tsari daga Allah akan yayi nesa nesa da kai. Abu na huɗu shine kar ka ba da labari wa kowa, kawai kai shiru abinka, saboda kar ka faɗa wani ya ce maka to la saboda kaga cap din ma wani abu ne, kaga zai ƙara razanar da kai. Don haka kai shiru abinka. Duk wannan abin da ka gani mai muni ba wanda zai iya raba ka da shi sai wa? To tunda Allah ya sani ka nemi tsari daga, ka nemi tsarinsa, ka nemi kuma tsarin sharrin shaidan a cikin mafarkin, shikenan ka gama, kar ka faɗa wa kowa. Na biyar shine ka tashi ka yi sallah. Idan munin yayi yawa, ka tashi ka je ka yi alola, ba za ka koma bacci ba kuma yanzu ka. Shaidan ya zo kun kwanta tare kuma ka zo ka ci gaba da kwanciya da shi. Tashi ka je ka yi alola, sai ka zo ka yi sallah raka'a biyu, sai ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin wannan abin da ka gani. Sannan kuma sallah tana koran shaidan yayi nesa. Abu na shidda shine sai ka canza wurin kwanciya. In kana kwance daga gefen gado ta nan, sai ka canza ka koma ta ɗaya side ɗin.
In kana gefen katifa ta can, sai ka koma ta can. Ba wai na nufi in kana dama sai ka koma hagu ba. Ana fahimta ko? In kana ta gefen nan, sai ka koma ta gefen can. To sai babi na ƙarshe shine wata hanya ake bi in kana so ka yi mafarki mai kyau, ka zama kana yin arru'iya, ba ka yin munanan mafarki, kuma yadda mafarkinka zai zama irin na gaskiya. Ta yaya ake yi a fara irin wannan in baka taɓa yi ba? Wani ya ce shi yana so ya mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya zai yi? To ga ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yi. Ana fahimta? Idan mafarki ne mai kyau generally, to abubuwa shida ne. In mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kake so ka yi, sai ka ƙara da na bakwai. Abu na farko shine as-sidq, ka zama kana da yawan gaskiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan gaskiyarka yawan yin mafarkinka na gaskiya, yawan ƙaryarka yawan ƙaryarka a mafarki. Saboda ba yanda za a duk abin da mala'ika zai gaya maka, me zai gaya maka? Gaskiya zai gaya maka. To in kai makaryaci ne, mala'ika ba zai zo yana irin wannan harkar da kai ba. Don haka duk mutumin da ya zo ya ce maka ma ya yi mafarki yana so a fassara masa, sai kaga asali makaryaci ne, to ka rabu da shi, kar ma ka ma saurare shi. Kuna fahimta? Saboda mafarki na gaskiya yana da alaka da gaskiyar ka kai. In kana so ka zama mai yin mafarkin gaskiya, kuma galibi in ka ga abu ya tabbata, to kai ma ka zama duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Ka hana kanka yin ƙarya komin daɗinta, ka ɗora wa kanka faɗar gaskiya komin ɗacinta. To wannan zai sa ka fara yin mafarkai na gaskiya. Kuma mun faɗi amfanin ya zama ana baka satan amsa kafin abu ya faru, ai ka samu daɗi. Kaga wannan baiwa ce ba ƙarama ba, amma baka iya samun ta sai kana da gaskiya. Abu na biyu shine ka riƙa cin halal. Duk abin da ka san kana ci na haram, ko a cikin sana'arka akwai harkar haram, ka yi nesa da shi, don ba za ka rinƙa yin mafarkin gaskiya ba. Ba yadda za ka yi ka ci haram, ka yi tatul, ka kwanta ka yi bacci, kuma mala'ika zo yana baka labari mai zai faru gobe. Waɗansu suna jin yunwa, waɗansu har mutuwa suna yi sakamakon wani abin da kai ka danne ka ci. Amma kuma ka zo ka ce kuma za ka zo ka yi mafarki na gaskiya, mala'ika zo yana baka labari, kai ne ɗan gidan wa? Ba za ka samu wannan gatar ba. Abu na uku shine kiyaye al'amuran addini na al'amur wan nahi. Abinda aka yi umarni ka zama kana kula da sallah, kula da azumi, abubuwa da na umarni na addini, abubuwa na haram ka guje su. Duk abin da Allah baya so ka guje shi. Ka rikida ka zama mutumin kirki. Duk inda Allah ke so ya ganka ana ganin ka, inda Allah baya so ba a ganin ka. Nawa kenan? Uku. Na huɗu, idan ka zo yin bacci ka yi alola, kuma kana da tsarki cikakke, kar ka kwana da janaba, ballantana baka da alola. Duk wani abu na rashin tsarki ka gama da shi, ka yi tsarki kafin ka yi bacci. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa a yi mafarki mai kyau. Wanda bai da tsarki ba zai iya irin wannan mafarkin ba. Ana fahimta? Abu na biyar shine in zaka kwanta ka kalli alƙibla. Kar ka kalli, wato ka kwanta da dama kuma ka kalli alƙibla. Yana daga cikin abin da yake sa a yi irin wannan mafarkin. Sannan abu na shida shine ka ambaci Allah, ka yi addu'o'i irin wanda aka saba yi kafin a yi bacci, da azkar ɗin da ake yi duka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan kai ta faɗan ambato subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, har kai bacci kana ambaton Allah. To wannan yana sa a yi mafarki mai kyau. Abin da yake karawa kuma kai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kai ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kai bacci. Kana istighfari, kana salatin manzon Allah, kana istighfari, kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in Allah da Annabi zai zo maka bayan ka cika waɗancan abubuwa. Na fata an gane. Sannan a yaushe ake kintata lokacin da za a irin wannan mafarkin? Ba ko yaushe ba ne. Lokacin da aka fi yin irin wannan mafarkin shine bil ashab, lokacin ƙarshen dare, lokacin da Allah yake saukowa zuwa saman duniya kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah ke cewa ina mai nema a bashi, ina mai neman tsari a tsare shi, ina mai tambaya a amsa masa. A irin wannan lokaci ne in kana so ka yi mafarki, ka cika waɗannan abubuwa, za ka iya mafarki mai kyau, kuma Allah zai iya baka labarai. Misali, ka tashi ka yi nafilolinka, ka yi sallolinka, ka yi addu'o'inka, ka zo za ka koma kwanciya, ka cika waɗannan abubuwa, kuma kana so Allah ya nuna maka wani abu da kai istikhara a kai. Kun san yawancin mutane in suka yi istikhara kawai amsan su shine Allah ya sa abun ya yiwu, in mai kyau ne, in ba mai, amma ba za a iya nuna maka ba. To in ka kai matsayin da za a nuna maka, sai Allah ya sa a mafarkin a nuna maka ba ma alheri ba ne, kamar rabu da shi, shikenan hankalinka ya kwanta. Ko ka gaya wa wane Ba sai ya yi abu kaza ba, sai ya sha wahala ba zai samu ba. Duk wahalar da kake shan nan ba da kai za a yi ba. Shikenan sai haƙura. Ko in wani mutum yana takarar wani abu kuma kana son sa tsakani da Allah, sai a nuna maka, sai ka ce mishi kama daina shan wahala, za ka kashe kuɗinka ne ba za ka samu ba, amma an zo nan gaban Allah da kai za a yi. Shikenan mutum yana iya ganin wannan in ya cika waɗannan. Amma yaushe ne kuma mafarki ya fi ƙarya? Shine mafarkin farkon dare, shine lokacin da shaidanu suna dawowa, sun gama hayaniya suna dawowa. Ka kwanta farkon bayan isha'i kai mafarki ko na bayan la'asar, a wannan gaskiya yawanci ba na gaskiya ba ne. Jama'a an fahimta? Waɗannan abubuwa da muka ji fa'idoji ne kaɗan, su ne babin farko daga cikin babuka uku da za su zo mana a cikin waɗannan darussa na wannan shekara in Allah ya so dangane da mafarki. Muna fata Allah Ubangiji ya albarkace mu da abin da muka ji mu yi aiki da shi mai kyau, wanda kuma yake na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.